Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Ine maka fatan alkhairi. Ya kai mai sauraro, kamar yadda ka sani, faka-faka wannan tasha tamu, yau bamu zo mu ɓata ma lokaci ba. Za mu kawo ma ne labaran kamar yadda muka saba, inda labaran namu na yau muna ɗauke da labari dangane da batun ɗan wasa Vinicius Jr da alaƙarsa da Real Madrid a halin yanzu, da kuma batun ɗan wasa Victor Gyökeres wanda ake raɗe raɗin ƙungiyar Newcastle tana muradin ta ɗauki wannan ɗan wasan. Sannan za ka ji cewa wani shahararren ɗan wasa wanda yake murza leda a ƙungiyar Bayern Munich ɗan shi ya sheƙa, wato ya margaya barzahu. Kuma in kana tare da mu, za mu zo ma dangane da batu kan ƙungiyar Real Madrid, maganar wasanta da ya mata kacokan, ya mata cuɗanya da rashin hutu, ta nema a ɗaga wasan, amma ƙungiyar La Liga ta faɗi wani abu, za ka ji a cikin labarin. Inda kuma za mu kawo ma batu kan wani trio mai zafi da wata ƙungiya ta Bayern Munich ta haɗa shi. Tare da ɓata lokaci ba mai sauraro, za mu tsinduma da kai cikin labaran namu. Da a cikin labaran namu za ka ji cewa wannan ɗan wasan Alexander Isak, fans sun fara zagin sa, suna rubutu mara daɗi, suna kafewa kusa da filin training. Mai sauraro, faka faka kawai bara mu bar wannan kanin labaran mu tsinduma da kai cikin labarin ka cokam domin cin cikakkun labaran namu. Mun gode. Amma ya kai mai sauraro, kafin mu tsindama tsumu-tsumu cikin labaran namu, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu, muna roƙo kuma muna fatan za ka yi mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma ka daɗe a cikin subscriber namu, muna fatan za ka yi mana like, ka mana comment, domin wannan shi yake ba mu karsashi da ƙwarin gwiwar nemo shiga lungu-lungu mu zaƙulo labarai mu kawo maka, ya kai mai sauraro. A cikin labarin namu na mai sauraro, idan muka leƙa sansanin Anfield, wato ƙungiyar Liverpool, za ka ji cewa an haɗa wani bala'i tashin tashina, inda aka haɗa wani duo guda biyu. Ma'ana mai sauraro, idan aka ce duo ana nufin tagwayen 'yan wasa a waje ɗaya zafafa. A cikin wa'annan 'yan wasa akwai ɗan wasa Florian Wirtz wanda yake da shekaru 21, ɗan ƙasar Jamus. Wannan ɗan wasa yana da ƙwarewa ta gasken gaske wajen creating chance, ma'ana yana ƙirƙirar ƙwallo, ya creating chance wanda za a ci bal. Technical ability ɗinsa yana da kyau sosai, kuma yana da vision mai zurfi, wato hangen nesa a ƙwallo, me ya kamata yi, me za a yi in an yi bal ɗin nan ta kai labari. Tabbas wannan ɗan wasa shi zai zama main supplier, ma'ana wanda zai ringa supplying ƙwallo akai-akai inda ake buƙatar ta. Ɗan wasa na biyu, ɗan wasa Muhammad Salah wanda yake da shekaru 32, wato ya manyanta ma, ɗan ƙasar Masar. In muka ce Masar muna nufin Egypt. Kuma wannan ɗan wasa kowa ya sani finisher ne, winger ne mai kyau, sharp shooter ne, one chance one goal. Da zarar ƙwallo ta zo, to tabbas sai dai kuɗinta. Wannan shi yasa muka ce an haɗa wani bala'i na duo. Wato idan da wannan ɗan wasa Florian Wirtz kuma muka yi duba da irin ƙwarewa ta cin balabalai ta ɗan wasa Muhammad Salah, za mu gani cewa tabbas wannan duo zai yi abin mamaki, za su yi aiki. Muna jira muga kakar wasa ta fara, wani irin gudunmawa za su ba, wani aiki za su yi. Idan injury tabbas bai damu wannan 'yan wasa ba, kuma system ɗin team ɗin ya yi daidai da yadda ya kamata, sun same shi a yanda ya kamata. Tabbas ana iya sa ran wannan 'yan wasa su kaɗai za su iya tashi da ƙwal 50 a season ɗaya. Za mu jira ido mu gani shin hakan za ta faru, za ta haifar da ɗa mai ido ko ba za ta haifar ba. Kamar yadda muka sanar da kai a kanun labarai, ya kai mai sauraro, cewa akwai wani shahararren ɗan wasa da ɗansa ya margaya wanda yake murza leda a ƙungiyar Bayern Munich. Wannan ɗan wasa ba kowa bane illa ɗan wasa Sven Ulreich wanda yake da shekaru 36, ɗan ƙasar Jamus. Wannan ɗan wasa yana matsayin goalkeeper ne a wannan ƙungiya ta Bayern Munich, kuma ya bayyana cewa ɗansa Lin ya rasu 'yan makonni da suka wuce bayan fama da wata mummunar rashin lafiya da yaron nasa yi. Amma fa ka sani, ya mai kai mai sauraro, wannan ɗan wasa ya ɓoye wannan magana, ya bar ta a sirri daga jama'a, bai gaya kowa ba har tsawon wani lokaci. Kaɗai ya bin magana ne a sirrance daga matarsa sai kuma official na ƙungiyar Bayern Munich inda yake karɓar wani tallafi. Wannan dalilin rasuwar ya sa wannan ɗan wasa aka ƙara masa kwantaragi, duk da cewa kwantaraginsa ya ƙare, amma duba da irin halin da yake ciki da tausayi ga ƙungiyar, ta ƙara masa free kwantaragi na shekara ɗaya. Tabbas ta yi jajircewa. Muna fatan wannan ɗa nasa da ya rasu Allah ya masa abin da ya ga dama. Domin kam ita wannan mutuwa wajibi ce ga kowa, dole kowa zai marigaya, ko mutum ya so ko bai so ba, idan lokacin sa yayi. Fatan mu idan lokacin tamu ya zo, da mu da kai mai sauraro, Allah ya mana cikawa da imani. Amin summa amin. Ta wani ɓangaren mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Liverpool sun je jaka ajiyarsu sun ɗauko kuɗi, sun fasa bankunansu, sun je banki, sun je Ofe, duk wani matattarar kuɗi sun je sun kwaso kuɗi, sun tattara kuɗi euro ɗaya har euro miliyan 120 ziriyan lakadan ba ajilan ba, suna a ba su ɗan wasa Alexander Isak. Kuma fa bayan wannan tarin kuɗin sun haɗa da sharaɗin ads on, ma'ana in an ce ads on, duk ƙarshen kaka idan ɗan wasa ya yi bajinta za a ba su wani kuɗi a ciki. Ya kai mai sauraro, ka sani Duk da irin wannan zunzurutun kuɗi da Liverpool ta kawo wa Newcastle domin a bata wannan ɗan wasa, amma fa ƙungiyar Newcastle ta yi fumfuris, ta ce sam, wannan ɗan wasa ba na siyarwa bane ba, ba za ta siyar da shi ba. Tabbas ƙungiyar Newcastle ba ta son rabuwa da wannan ɗan wasa, musamman ganin yadda yake shine main striker nasu, shine key player wanda yake zira kwalakwalai, yake ba da dama ga wasu 'yan wasan zira kwalakwalai, ma'ana dai gaba ɗaya kankat shine key player nasu. Wannan dalilin yasa wannan ƙungiya ba ta son rabuwa da wannan ɗan wasa. Amma fa ka sani, mai sauraro, idan ƙungiyar Liverpool ta dawo da sabon improved bid, ma'ana ta ba da kuɗi maƙudai, ta ƙara wasu kuɗaɗen, tabbas akwai yiwuwar wannan ɗan wasa zai bar wannan ƙungiyar. Kasancewar shi kansa da ɓangaren ɗan wasan baya son zama a wannan ƙungiyar. Mun ji labari cewa daga wani shahararren ɗan jarida an samu wasu daga cikin magoya baya kuma abokan training nasa, ko ma dai su waye ba a san ko waye ba, amma tabbas an zo kusa da filin da ake training, an samu wata banner ƙatuwa, an yi wani rubutu a ciki. Abin da aka rubuta a ciki shine "Alexander Isak is a pure rat", ma'ana wannan ɗan wasan asalin ɓera ne, asalin ɓera. Nan na iya zama alamar ɓacin ran wasu magoya baya saboda maganar da ake cewa wannan ɗan wasa zai tashi daga wannan ƙungiya zuwa Liverpool. Wannan irin banner da ake kafewa yakan nuna cewa akwai rashin jin daɗi tsakanin wasu fan base da kuma wannan ɗan wasa, musamman yadda suke ganin haikan ya nuna alamun shi fa sai ya bar wannan ƙungiya, tunda ka sani tuntuni fa ya daina zuwa filin training, baya zuwa training. Idan muka leƙa sansanin ƙungiyar Real Madrid, za ka ji cewa, mai sauraro, ɗan wasa Franco Mastantuono, wannan ɗan wasan ɗan Argentina, yaro mai shekaru 17, ya nuna yadda yake da sha'awar shiga tarihi a ƙungiyar Real Madrid, inda yake faɗin wani batu yake cewa tabbas "I cannot wait. Real Madrid shine mafi girman club a duniya. Wannan dama ce a gare ni da na bi samun manya-manyan 'yan wasa." Ma'ana dai Mastantuono yana ganin cewa shi ma fa yanzu ya zo wani pathway wanda legendaries na duniya suka bi, ma'ana wata hanya da manya-manyan 'yan ƙwallo suka bi, su ma suka zama manya-manyan 'yan wasa a duniya. Tabbas wannan ƙaramin yaro mai shekaru 17 kacal yana da technical abilities da technical brilliance masu dama, masu kyau, kuma yana da kyakkyawan hangen nesa a fili, ma'ana ya san abin da ya kamata. In an ce kyakkyawan hangen nesa, idan bal ta zo hannun shi ya san me za a yi wa bal ta kai labari. Wanda ya sa su kansu Real Madrid suke ganin wannan ɗan wasa tabbas gobanta za ta yi kyau sosai da sosai. Za mu zuba ido mu gani wace rawa, wace gudunmawa wannan ɗan wasa zai bayar a wannan shahararren ƙungiya ta Real Madrid. A nan ɓangaren kuma, mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa Jorrel Hato, ɗan wasa mai shekaru 18, ɗan ƙasar Netherlands, yanzu haka ya isa a London domin kammala komawarsa cikin Chelsea bayan ya gama wuce medical test, ma'ana duk wani gwajin lafiya, harka na medical an yi masa an gama, ba wata damuwa a harkar lafiyarsa. Chelsea ta amince da wannan yaro inda ya rantaba kwantiragi na shekaru ɗaya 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 har shekaru 7. Kaga kenan, mai sauraro, idan muka lissafa za mu ga cewa har shekara ta 2032 wannan ɗan wasa zai murzale da wannan ƙungiya. Kuma ƙungiyar Ajax ta karɓi kuɗi euro miliyan 43, ko kuma in ce za ta karɓa, domin cewa a halin da ake cikin yanzu ana miƙa takardu ne na transfer da na biyan kuɗi, wato dai cinikin bai gama faɗawa ba, amma kuma kowa ya yarda da cinikin, ɗan wasa yarda, ƙungiyoyi biyu sun yarda. Kaga ba wani ginshiki a wannan cinikin. Abin da ake kira kawai a ji an ce "Here we go." Wannan ɗan wasa Hato, wanda ke taka muhimmiyar rawa a ɓangaren left boot center back, wato center back ne amma kuma yana murzali da ɓangaren hagu, yana da saurin tafiya, yana da ƙwazo wajen yin interception na bal, kuma yana fara build up daga baya, ma'ana in za a gina bal a tafi da ita, yana cikin ɗaya daga cikin 'yan wasan da ke ba da gudunmawa mai muhimmanci wajen a ga an haɗa bal wadda za a tafi da ita cikin kwanciyar hankali. Abin da ya dace da tsarin da Chelsea take yi na sababbin 'yan wasa a yanzu kenan. Tabbas Chelsea ta samu center back mai kyau. Shi ma wannan ɗan wasa mu zuba masa ido mu gani, ya kai mai sauraro, shin zai yi abin da aka kawo yi ko kuma ba zai iya ba? Ya kai mai sauraro, idan muka leƙa da kai sansanin ƙungiyar ƙafa ta Man United, wanda kai ka sani a season ɗin da ya wuce wannan ƙungiya ko kofin shayi bata samu ba, ba magana Premier, ba magana Champions League. Amma fa duk da kasancewa wannan ƙungiya a wannan matsayi, wannan ɗan wasa Benjamin Sesko ya nuna buɗaɗɗiyar zuciya, kuma ya nuna buri da muradin zuwa wannan ƙungiya ko ta halin ƙaƙa, ya nuna tabbas zai amince nan ƙungiyar yake so ya je. Kamar yadda wannan shahararren ɗan jarida kuma ingantacce Fabrizio Romano ya bayyana, ya nuna cewa yanzu tattaunawa ta yi nisa har ta kai ga cewa ana magana project, ma'ana wani aiki ake buƙatar wannan ɗan wasa in ya zo ya yi a project ɗin wannan ƙungiya, amma ajiye magana kuɗi a gefe. United suna neman striker mai ƙarfin jiki, gudu da kuma kai attack, kai hari yadda ya kamata.
Kuma tabbas wannan ɗan wasa Benjamin Sesko na iya zama long term number 9, ma'ana dai in an ce long term, ɗan wasan da zai iya zuwa ya daɗe yana murza leda, domin fa irin wanda suke buƙata ne a Old Trafford. Ina ganin idan an gama tattaunawa kan vision ɗin, magana project ɗin, za a dawo magana kuɗi inda za a tsaye da deal, kuma magana here we go ta tabbata. Muna sauraron su. Wannan labari labari ne wanda kawo kace na ce ya kawo cece kuce a fannin ƙwallon ƙafa, inda zaka ji cewa ƙungiyar Real Madrid sun nema a ɗage wasansu na farko wanda za su buga da Osasuna, ma'ana dai La Liga wasan farko, domin kasancewar lokacin da aka sa wasan ba su da dogon hutun yin training idan aka cire bazarar 'yan wasa, wato magana cinikayya na bazara da ta ƙare. Wannan wasan shine na farko, ba su da isasshen lokacin hutu da training da ya za su buga. Wannan ta sa wannan ƙungiya ta Real Madrid ta nema a taimaka a ɗaga wannan wasan, amma fa hukumar La Liga ta ƙi amincewa da wannan, ta ce sam ba zai yiwu ba. Wannan yana nufin tabbas wasan zai gudana kamar yadda aka kaddara shi aka tsara, wato a watan August 19 ga wannan wata. Wanda hakan yake nuni da cewa tabbas 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid ba za su samu dogon hutu ba. Kaɗai abin da suke da shi da ƙarewar wannan bazara shine kwana 26 na hutawa, wanda hakan ke nufin ƙarancin lokacin hutu da kuma shiri domin fara sabuwar wata kakar. Wannan na iya shafar fitness nasu da kuma preparedness, musamman ma bayan gajiyar kakar da ta gabata. Tabbas wannan abun ba a kyauta wa Real Madrid ba, domin cewa matsayinta na babbar ƙungiya, idan dai har za ta fito ta nemi cewa a ɗage mata wasanta na farko domin wasu dalilai, ya kamata a duba da yanayin wannan ƙungiya a ɗage mata. Amma fa hukumar La Liga ta ce ba haka ba. To shi kenan dai. Da ni da kai mai sauraro ba mu da wani hukunci da za mu iya yankewa, dole za mu jira mu ji hukumar La Liga shin za ta amince da wannan ƙuri nasu ko kuma ba za ta amince ba. Kai mai sauraro, idan muka leƙa da kai sansanin ƙungiyar Chelsea, za ka ji cewa su ma Chelsea ba a basu a baya ba, duk da irin muhimmiyar rawa da suka taka a bazarar da ta wuce. Yanzu suna ƙoƙarin samo matasa zafafa domin wannan ƙoƙari da suka ɗauko ya ɗore, inda za ka ji cewa wannan ƙungiya ta Chelsea ta je ta famfare ta ɗauko wani ɗan wasa daga ƙungiyar Crystal Palace, yaro matashi mai jini a jika mai shekaru 18, ɗan asalin ƙasar Ingila mai suna Jesse Derry. Wannan yaro winger ne mai sauri, ga gudu, ga masifa, ga bala'i, ga iya kai hari daga gefe, ma'ana dai gefe yake bugawa kuma yana iya kai hari cikin zafin nama yanda ya kamata, yanda ake buƙata. Tabbas Chelsea na ci gaba da gyara ƙungiyarta koma bayan abubuwan da suka faru da ita a shekarun da suka wuce. Yanzu Chelsea fa ta dawo tun daga ɗaukar Club World Cup da ta yi, yanzu tana nuna cewa ta dawo kan ganiyarta, ita ma yanzu za a fafata da ita a sama Premier da kuma Champions League. Za mu zuba ido mu gani wani 'yan wasa wannan ƙungiya za ta kawo domin ta samu dama ita ma ta mamaye duniyar ƙwallon ƙafa kamar yadda sauran manyan ƙungiyoyi irin su Barcelona, Real Madrid suka mamaye. Ita ma yanzu lokacin ta yayi. Ya kai mai sauraro, ba mu dama mu tsallaka da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda za ka ji cewa da farko dai ma mai sauraro ka fara yin duba da wannan hoto da muka sama, za ga cewa wani hoto ne na wasu manyan zakaru na Ingila wanda gaba ɗayansu Bayern Munich ta tattaro su ta dawo da su Bundesliga. Tabbas wannan trio ne mai kyau, ma'ana in mun ce trio shine 'yan uku masu tsananin bala'i, kamar yadda muka kawo ma labarin tagwaye tagwaye, ma'ana dai 'yan wasa ne guda uku wanda suke da abilities daban-daban, wanda idan an haɗe su tabbas za su haifar da masifa da bala'i a duk wani sansanin ƙwallon ƙafa da suke murza leda a tare. Mun ga ɗan wasa Luis Diaz wanda yake da shekaru 28 a cikinsu, daga Liverpool ya taho, kuma ga ɗan wasa Harry Kane ɗan ƙasar Ingila wanda ya taho daga Tottenham. Sannan muka duba za mu ga ɗan wasa Michael Olise wanda yake da shekaru 27. Wannan ɗan wasa za ka iya ce masa ɗan Faransa ko ɗan Ingila, gaba ɗaya yana da indigene na wannan ƙasashe. Shi kuma wannan ɗan wasa ya zo Bayern Munich ne daga Crystal Palace. Tabbas Bayern Munich ta haɗa trio mai kyau, kuma wai fa in kai duba duk daga Ingila ta je ta zaƙulo wannan 'yan wasan ta kawo su. Kai mai sauraro, idan muka duba da wannan 'yan wasan kacokam gaba ɗayansu da irin ƙwarewar da suke da ita, mu ɗau ɗan wasa na farko, ɗan wasa Harry Kane. Kamar yadda ka sani mai sauraro, wannan ɗan wasa ne jarumi mai yawan cin kwalakwalai wanda baya wasa da dama. Shi ma ɗan wasa ne one chance one goal. A tarihinsa ka san irin kwalakwalan da yake zuba, ɗan wasa ne mai double figure, wato sharp shooter, sharp striker. To mu ajiye shi a gefe, sannan mu ɗauko ɗan wasa Diaz. Wannan ɗan wasa ne mai gudu da kuma saurin kai hari, ma'ana dai ba shi da wasa wajen kai hari. Sannan kuma yana da wata dama guda biyu: ga ya iya dribbling a kafarsa, akwai dribble, akwai riƙe bal, sannan kuma ga cin kwalakwalai, sannan kuma ga assist. Wato shi wannan ɗan wasa ga saurin kai hari, ga dribbling, ga assist, ga cin bal, sannan kuma ga ɗan wasa Harry Kane mai cin kwalakwalai. Kaga wannan ɗan wasa yana da assist, ga kuma Harry Kane yana da cin kwalakwalai. Sannan muka da ɗan wasa na uku, Za mu same shi yana da tasiri wajen wucewa da ƙirƙirar dama, wato ɗan wasa ne da ya ƙware wajen creating chance daga tsakiya. Ma'ana dai in dai bal ta zo wajensa, yana da ƙwarin lissafi na lissafa yadda ya kamata a yi da bal ta kai ga an cimma nasara ga wannan ƙwallon da za a tura ta. Tabbas idan aka yi duba ga wannan 'yan wasa, magana ta gaskiya, ya kai mai sauraro, har wannan 'yan wasa sun kasance ba wanda ya sami injury, ma'ana dai sun shekara lafiya ba tare da an samu rauni ko injury ba. Tabbas ana ƙidaya cewa wannan 'yan wasa za su iya haɗa bal 70 a season ɗaya. Tabbas wannan abu ne da zai iya faruwa, duba da irin cewa wannan trio ne wanda ya haɗa 'yan wasa masu different abilities kuma a waje ɗaya. Tabbas za su iya haifar da ɗa mai ido, amma dai muna mu zura ido mu gani shin za su yi abin da aka kawo su ko kuma ba za su iya ba. Daga Ingila dai suke gaba ɗaya, kuma gashi sun zo Bundesliga, ƙungiyar Bayern Munich. Har yanzu kana biye da mu mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Tottenham ita ma ba a bar ta a baya ba, ta shiga ta fita, ta je ta samu wani haziƙin ɗan wasa, ta ɗauko shi, ɗan wasa mai shekaru 29, ɗan asalin ƙasar Portugal. Wannan ɗan wasa ba kowa bane ba illa João Palhinha. Daga Bayern Munich ta je ta an tayo wannan ɗan wasan, kuma zai zo ne a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar tare da zaɓin saye. Ma'ana dai za a ba su aro, idan suna buƙatar sayen sa za su iya sayen sa, kuma siyan kuɗin da za su siye shi shine euro miliyan 30 a lokacin bazara na 26 kenan. Kaga tunda an ba su loan na shekara ɗaya, a ƙarshen bazar in suna da dama sun ga yayi aikin da ya kamata, za su iya biyan kuɗi su tafi da wannan ɗan wasa. Tottenham za su biya cikakken albashinsa, kuma Bayern Munich sun amince bayan musayar wasiƙa ta ƙarshe. Yanzu Palhinha zai tafi don yin gwajin lafiya, ma'ana da zai je a yi masa medical a ga cewa sun yarda da lafiyar shi, eh sun yarda, to shi kenan a zo a zube ta a fara wasa. Ya kai mai sauraro, tabbas muna godiya da irin lokacinka da gaba ka tsaya ka saurari wannan labaran namu, kuma muna farin ciki da kasancewarka tare da mu. Ya kai mai sauraro, wannan idan ba shine zuwanka na farko wannan tasha tamu ba kenan, ka kasance a cikin subscribers namu, muna fatan ka dangwala mana like kuma za ka yi comment, domin hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa mu nemo maka lungu-lungu mu shiga domin samo labarai ingantattu mu kawo ma. Idan kuma wannan shine zuwanka na farko, muna fatan za ka yi mana subscribing sannan ka mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Mun gode mai sauraro, sai mun haɗa lokaci na gaba. Wasu labaran masu ɗumi-ɗumi suna kan hanya su ma.